Danna subscribe sannan ka latsa ƙararrawa. Muhabbat Hausa TV ta ku ce domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa.
Wai sai na bari kwana 25 zan bar gidan nan? O, ko in ce masa ina son sani. To kuma idan har na faɗa haka na ji kunya. Kuma gashi sama ba san abin da yake faruwa ba. To wai ma an mun rabu da Bashir burinsa zai cika.
Mijin Maryam.
Kai.
Kwarai da gaske. Ya ce a gaishe kuma na tambaye suna nan lafiya, ce wallahi lafiya kalau. Ce kuna lafiya? Ya ce wallahi lafiya ba. Ba wani abu, ce ba komai, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Ai haka ake so. Yaran nan sun fi mu iya soyayya tunda suna zaune lafiya. Ai alhamdulillah, sai godiya ga Ubangiji. Wallahi yaran nan sun fi mu iya soyayya, abinda aka yi mana da inda su aka yi musu wallahi ba zai yi kyau ba.
Ai
Ikon Allah.
Kin san Allah shine zamani. Ba lalle ne mu lokacin mu abin da ya faru ba a ce wannan lokacin su ma sai ya faru irin wannan.
Gaske.
Kin ce jiya daban, yau daban, gobe mu sanya za ta zo ba.
Kwarai da gaske.
To wannan shine magana.
Alhamdulillah.
Ƙawata ke nan. Bai na yau naki ne.
A abin da ke wanda ya ya je wajen aiki wallahi ban san ko ku haɗu ko ba za ku haɗu ba. Ba san lokacin da zai dawo ba.
Mana son muke wancan baya Allah ta to ko kika ƙara saka karatun ki kuwa?
To ni karan kaina ina. Wa alaikum salam.
Ko ya dawo?
Yau ya na gajiya.
Lafiya ta.
Ya mutan gida? Yanzu kika shigo?
Yanzu na shigo.
Oh, ya mutum na ki lafiya?
Lafiya shi kalau.
Sannu.
Ba na jakar da rashin da ita cikin wani ɗan
Ko ke shi Zan kawo ka abinci ya ƙarasa, bai ƙarasa ba. Ya dawo ban gama abinci ba. Allah ya tsara zuwa ba.
Ai ba ki je kammala.
A ke ma ina tsaya ko? Bari je in gaishe.
Gaskiya ina son tafi gida.
A'a, don Allah guda ne. Yanzu zan fito ya haƙuri. To shi kenan, ba matsala.
Sai an ji.
To a gaida gida. Na gode Zainab. A gaida gida.
Wai abokina, me yasa mafi akasarin ku masu mata kun fiye son wasu matan waje har kun so ku fi marasa mata?
Wato wani jarabawa ne da Ubangiji ya bani. Wato ni da ya gani Allah ya jarabce ni da san mace. Ni ga baki ɗaya a duniya Allah ya ɗora min san mace. Dan ran nan maran gawa fitowa na ya zan wuce na ga wata yarinya mai kyan gaske. Na je na same ta na fara mata magana kenan, na gane ashe mata aure ce take min gyara. Wallahi ranar gaba ɗaya da jiki na ya sanyi.
Dakata Hamza, in ana sallah ba a magana. Abin naka ya kai ga matan aure?
Ba haka ba ne ba, ni ai ban san mata aure bace ai. Ban san mata aure bace, na san mata aure ce ai baran kula ta ba. Wai da na je na fara mata magana ce mata aure ce, amma ya ka je ka nemi matar sunna ba ai bai kamata ba ai.
Hamza, abin da nake so da kai ka gaggauta barin wannan aƙidar taka idan kana son zaman lafiya. Gaskiya.
Ina nan ina ta kokara haka dan ni yanzu kullum ne sallah na addu'a Allah ya rage mun san mata.
Allah shi taimake ka.
Wallahi ina nan ina ta ƙoƙari wallahi.
Wai Hamza, ya kwana biyu ba na ganin abokinka Bashir, yana nan kuwa?
Ya ko tambaye ni kai. Wanda da Allah ya saka tuna wallahi ya ta tambaya na ta ce mai kire dawo za mu zo da shi wurinka.
Kwana biyu ba mu haɗu da shi.
Wallahi ai ya gaya min, ai yayi faɗa min wa irin abubuwan alherin da ka mai, ya ce akwai kaya da aka kawo ba shago ka ɗiba ka ba shi ka ce shi ma ya je ya sayar da dama da kuɗin. Wallahi ya gaya min, ai na ji daɗi sosai wallahi Allah. A to ai gaskiya ne ai.
Shi ma dai Bashir ya cika wani.
A to ake mutum mutum ne dole ya faɗa haka. Ai halin mutum shi ake faɗa ko ba haka ba?
Alhaji Hamza.
Wallahi ina gaya miki. Wallahi to ke kin ji in kina da kuɗi kuma ke ma ai sai ki saya ko shi ki saya.
In Allah ya yarda zan yi ƙoƙari. Zan yi ƙoƙari sai.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Baba.
Yau sai mu ne a gidan naki?
Ina
Ina gajiya. Ya gida lafiya? Lafiya. Ina gajiya. Ya gida? Ke kuma ba a gani ki sai a gidan ƙawarki.
Sannan ya kuke lafiya?
Ina neman Bashir ɗin yana gida ne?
A'a, shi ma lokacin dawowarsa ai yayi. Yanzu za ki ga ya dawo.
Barka. Can na je na ce to bara ne biyo na zo na duba kuna ga ya kuke. Gidan dai lafiya ko?
Lafiya ƙalau wallahi. Shi ma yanzu zai dawo.
Yanzu zai dawo? Kin ga bara na tashi na tafi. Ba zan jira ya dawo zai same ni a nan ba.
Ba za ki jira ya dawo ba?
Ki ga da mamanki in ji za ta yi.
Ku koma ma a ku je ku a
A'a, da ku ku koma ku zama.
Yawa baba. Baba kenan. Ita ko in mace na nan ba ta zuwa gidan nan. Ba ta zuwa.
Shi yasa nake ta nuna ba inda za mu fara alƙasar ba ƙaramin riba za a samu ba. Kuɗi ne masu yawa sosai. Don yadda daga mutane na sun matsi yanzu, to yanzu ne za mu yi amfani da damar ya zama da cewa mun samu rai. Don kaga riba ce ba ƙarama ba. Tun ga kaga dai ba ya bin su nake ba, su suke biyo. To tun da suna biyo mu, kai ya kamata dole ka zauna ka faɗa ga yadda za ka same su zauna.
Ko yanzu ka ƙara sai tun ɗazu nake bi ta kanka.
Uwar gida ya ɗauke shi yasa ni ma kika ɗan ɓata min lokaci don kira.
Ai dai ai ta ɗauka ko ka da zuwan ne.
Ni ma na kuɗi da ki ne tabbata da ke. Ya shi.
Lafiya ƙalau an Bashir. Ni ko in maka wancan bayana.
Ya.
Dai dan Allah kana suna kuma za ka iya aure na?
Ina son kuma. Kuma zan miki adalci. Zan mu iya ƙoƙarin yin haka, amma menene saboda wannan tambaya, mene yasa ya cika tambaya?
Eh to, abin da ya sa ni tambaye ka saboda ka gani ina son ka da yawa. Ina tsoron ka aure ni ka sauya ko kuma ka je ga wata a waje ka ce kana so ko?
Muke tare da takalmin kaza ko suke cewa ita ce sai an yanka ake raba ta da takalmin ta. To daram dam wannan takalmi. Na jiran ya zama ni da su ke kullum idan ya kasance cewa mu fara ta kuna
Sai na ɗauka tafiya za ka ƙyale.
kuma ba zo ke na ni ya fi da
Ke ce dai kawai kike ganin cewa kin fi ni farin ciki kamar kin fi so. Amma idan na bayyana miki da
Ni da sleeping, dreaming of you, walking, thinking of you, eating, talking about you. Duk kuma ki ce wai ke kin fi so na. Ai ke ma kin san abin da ba zai ba ne.
Shi kenan, yanzu dai wannan magana duk daga ina aka samo ta?
A ina gaya miki ne saboda kullum kina insisting ke kin fi so na shine.
Yanzu ya aka?
Yanzu dai bari mu dawo serious magana. Kin ga abu gashi Allah ya kawo shi an very happy. Sai ya kasance me events ɗin ku, me za ku yi a amma abin da so da ki ko ma me za a yi, kar ya zama cakuɗi ne da maza da mata. Ku yi bikin ku kaɗai mata a gida. Ni ma na yi bikina da abokaina, kar ma ki ce za ta gaice ni. Ni ba na san bige-bige. Kawai abin da nake so, duk abin da kike yanzu daga guri na ki faɗa min daga yau zuwa kwana 3, ki lissafi ki faɗa min shi.
To ya yi shi kenan.
Mu je abin ta samo muku na anko sai mu kaje za ki.
Sai Zainab ko?
Ya ce ke ce a raina.
Ba haka. Wanda yake damun ta?
Ba komai.
Za ka ce ba ina ta magana ne dai suka zata ta bayani.
Ina jin kace ne.
Kuma wannan magana da nake ba magana ba magana bai ba, dole akwai abin da ke damun.
To ba sai nake ba. A to idan ba mutum ya yi losing memory ba ne, ne za a to dole zan ji.
Ba na fa san ka kai fa abokin ya na san ka ba wai jiya ba shekaran jiya ba, na san ka for long, wani abu na san da Allah ka dan faɗa ka.
To shikenan, ba wani matsala, amma ya kamata a ce gobe da safe haka sai biyo masu gida, sai mu je mu same su mu zauna, sai magana ne ba ne haka na yi ba ka gaske za ka.
A har ala na ɗan koma kawai sai dai kawai ya ɗan mutu. To shi ke na wani waje. Ya haka ina kallon ki canja musu.
Da Allah malam dakata, ni ba na da lokacin wannan. Wannan ni shi zan kalla, idan za ka iya kallo ka sa ido kalla, idan ba za ka iya ba tashi kai naka wani.
Sai kwantar da hankali ki, kwana 8 ne ya rage alkawarin ci. Kuma kar ki manta har yanzu akwai igiyar aure na a kanki. Kun san da haka?
Ha, to sai ne dan kai mijina kai ubana ne? Eh?
Share nan kasa. Wani abu Hamza ne zai zo da budurwarsa sai mu da zai
Me kake so a nuna?
Su a'a, ba wani abu ne, ni dai ina son idan suka zo kan nuna cewa akwai wani abu tsakanin da ke. Shi ne kawai alfarma da nake.
Na ji daɗi.
Akwai wani abu da ke buƙata ne? Sosai.
A baba, na ce mai ki turo min da account number ki ba zan sa miki kuɗin nan. Nawa ne? To ai ba su ma da yawa ne. Ki turo min da account number ɗin da ki sai in turo miki. Kar ki damu, ki sai ai ba abin da zaki nema a wuri na in hana ki ai. Eh? Eh. Eh. Na sani, na sani, na sani wallahi, ai ni na sani. Wallahi na sani. To shi kenan. Yawwa, to na gode ko? Eh. Ko dan flashin ki mun, ni na kira ki, ki mun flashin ma kawai. Eh, ki flashin, ni na kira ki. Zan turo miki da kati ma na 15. To guda biyu, to zan turo miki da guda biyu na kuma 3,000 kenan. To shi kenan. Yawwa. Ta baba yawa, thank you, take care.
Hamza, don Allah don Annabi ka taimaka ka bani kuɗi in je asibiti. Ba don halina ba, da in nema wa kaina lafiya.
Sai wa ka ba ki kuɗi ki je asibiti? Wai ke me yake damun ki? Me ya matsalar ki? Ke ko da yaushe ba ki da wani magana idan ki zo ki tambaye mijin ki ba ki kuɗi, ya ba ki kuɗi, ya ba ki kuɗi. Haka ake yi? Ina kika taɓa gani an yi haka wai ke?
Hamza, wallahi tallahi sai yanzu nake ɗan da na sanin aurenka. Aurenka bai amfani mani da komai ba idan ban da masifa da bala'i. Ai wallahi Allah wajen auren maza irin ku. Ina ɗan da na sanin aurenka, Hamza.
Ni ke gaya magana?
Na gaya maka.
Sa'an wasan ki ne ni? Ina yin wasa da ke ne?
Kawai ka je ka aure ni ka sako ni cikin kunci da tashin hankali da takaici. Ha ba dan Allah. Allah wajen auren irin mu.
Sa'an wasan ki ne?
Abokina, me yake faruwa? Lafiya?
An wasu ko kuma san da zuwa.
A Safina, faɗa min gaskiya.
Ka ga dan Allah Musa, kawai dan na ce Hamza ya bani kuɗi na je asibiti na nemi lafiya ta ya kama ya hana ni hada mali na.
Da Allah Musa jima da ba ruwanka da Allah. Ba ruwanka a cikin ruwan nan ne da yaron ta dame da bani bani. Kullum da duk dama da bani bani.
Kar ka zo ka sangarta min mata da kuɗi. Ya kuki wani ya mata ba mu za ka ba. In ka auri mata ba ka nuna mata kana da shi ko ba ka da shi ba.
Hamza, ka ba ni kunya.
Ba zan kunya kuma kamar yaya?
Kamarin mata kuma Allah ya sauke.
Ka zo kuma kai ka ɓata mare da Allah. Da Allah ka zo ka tsaya wannan yaren da raina. Ka zo ka tsaya da Allah.
Marin Ba ta ka bane. Ai bai dace.
Ina ruwanka da Allah kai da Allah zuwa jikar Allah. Bugi ko tsaya zuwa mu gyara ga ma. Ban 2000 ce.
Waye? Waye? Waye?
Ko inda ne ce maka ki zo ki ɗan dafa mu. Don wa nake ji wallahi.
Yunwa. To inda wani a'a, me ya haka bai? Wani irin indomi za ka zuba wa ina bacci? Me yasa kake haka? Shi ne za ka fara ni ina bacci?
To taimaka ko ruwan zafin ne a bani.